بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا المختار، صاحب المعجزات والآثار والدلالات والأنوار والكرامات والأسرار. وصلى اللهم عليه وعلى آل بيته الأخيار والصحابة من المهاجرين والأنصار وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وفينا رسول الله يتلو كتابه إذا انشق معروف من الفجر ساطع. أرانا الهدى بعد العمى فقلوبنا به موقنات أن ما قال واقع. يبيت يجافي جنبه عن فراشه إذا استثقلت للمشركين المضاجع. القائل: تسموا باسمي ولا تكنوا بكنيتي، فمن رآني في المنام فقد رآني، فإن الشيطان لا يتمثل في صورتي، فمن كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ta tabbata ga Ubangijin halittu baki ɗaya, wanda ya ƙaddara saduwanmu a wannan yammacin Alhamis, wanda ya dace da 20 ko 21 ga watan Shaban, hijirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wadda ya dace da 24 ga watan 3, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam 2022. Yau za mu tashi babu tafadulu ahlul imani fil a'mali. Ko mun karanta? Ba mu karanta ba ko? Imam Bukhari ya ce babi yana karantar mana da cewa fifikon mutane ahlul imani, mu'minai, fil a'mali, cikin ayyuka. Dukkan muminai akwai fifiko tsakaninsu, wani zai ɗara wani, wani zai fi wani, amma ta ina? Ta imani. Ya ce haddasana Ismailu ibnu uktil imami, Ismailu ibnu Abi Uwaisin, qala haddasani Malikun. Wato shi Ismail ibn Abi Uwais zai kira Malik ibn Anas kawu. Shi yasa duk inda yake kawo hadisin Maliki sai ya ce haddasani. Wato shi kaɗai yake karatu wajen kawunsa, sai kawun ya tashi daga majalisi ya koma gida, shi kuma a cikin gida a ɗakin kawunsa Malik ibn Anas yake zuwa yayi karatu. Shi yasa bai taɓa cewa haddasana Malikun ba. Duk inda kaga Ismailu ibnu Abi Uwaisin ya ce maka, to za ka ga ya ce maka haddasani Malikun. Ya ce Malik ya bani labari an Amr ibn Yahaya Almazini, shi kuma an abihi, an Abi Sa'id al-Khudri, Sa'd ibn Malik ibn Sinan al-Khudri al-Ansari, radiyallahu anhu, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يدخل أهل الجنة الجنة. Mutane masu rabon shiga aljanna za su shiga aljanna, wa ahlun narin nara, wayanda Allah ya rubuta musu shiga wuta su ma za su shiga wuta. Thumma yaqulu Allahu ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce, akhriju minan nari, ku tsamar ko ku fitar daga cikin wannan wutan, man kana, wadda ya kasance fi kalbihi, a cikin zuciyarsa, mithqala habbatin min kardalin minal imani. Ku tsamar da wanda a cikin zuciyarsa akwai mithqala habba, kwatankwacin wato ƙwayar zarra a cikin zuciyarsa, min kardalin, min zarratin ne, wato kwatankwacin ƙwayar zarra, min imanin, na imani. Duk wadda akwai imani a cikin zuciyarsa, kwatankwacin ƙwayar zarra, Allah zai ce a fitar da shi daga cikin wuta. Fayukhrajuna, sai a fitar da su, minha, daga cikin wannan wutan, qad iswaddu, sai gashi sun ƙone, sun zama gawayi, sun baƙance.
Sai manzon Allah ya ce, "Fayulqauna fi naharil haya'i awil hayati," shakkun minar rawi. Wato Malik ya yi cakka a nan, shin naharil haya'a ne aka ce ko naharil hayati? Fayulqauna, idan an fitar da su, an tsamar da su, sai a sa su a cikin ƙorama ko kududdufi, wato wanda yake da suna alhaya, naharul haya, ƙorama na haya'u, ko kuma narul hayati, ƙorama na hayati. Idan an shigar da su, Maliku shakka Malikun, Imam Malik ya yi cakka fi naril haya awil hayati. Fayanbutuna, sai su tsira idan an sa su a cikin narul haya'i din ko hayati din, fayanbutuna, sai su tsira, kama tambutul habbatu fi janibi saili, kamar yadda ƙwayan iri yake tsirowa a gefen rafi, kaga zai kumbura, kamar in ka shuka wake ba zai tsira ba sai ya kumbura. Haka wa'annan 'yan wuta idan an fitar da su, sun riga da sun ƙone, sun zama gawayi, sai su a sa su a narul haya'i din ko hayati din, sai su kumbura. Idan sun kumbura sai su tsira, kamar yadda idan an yi shuka a gefen rafi. Alam tara, manzon Allah ya ce, "Alam tara annaha takhruju safra'an multawiyatan?" Shin ba za ka ga wannan ƙwayan irin in an shuka shi a gefen rafi zai fito safra'an, wato kore, multawiyatan, daidaitacce, gashi nan zai fito kore, gashi kuma tsiran shi yana da kyau a daidaishe. Qala Wuhaibu, Wuhaibu ya ce, haddasana Amrun. A nan wani Amru kenan? Amru ibn Dinarin, domin shi ne malamin Wuhaibu. Amru ibn Dinarin ya ce, haddasana Amru ibn Dinarin. Shi amma naharil haya'i ko hayati nan, Amru ibn Dinari ya ce haya'u ne. Naharil hayati, wato ƙorama na rayuwa, na hayati. Wa ƙala, har yanzu Amru ibn Dinarin, Abdullahi ibn Amru Dinar ya ce, kardalin min kairin, ba min imanin ba. Kenan sai ya ɗauka inda manzon Allah yake cewa, "Man yuridullahu bihi khairan yufaqihu fid din." Duk wanda Allah ya so shi da imani, ai min khairin a can wancan gurin imani. Man yuridillahu bihi imana, duk wanda Allah ya so shi da imani, sai Allah ya sa shi ya zama faqihi ne, masanin addini ne. Domin a sanin addininsa ne zai san wannan mai kyau, wannan mara kyau. Aikin imanin ma zai daidaita ka kan hanya, ka rabe tsakanin mai kyau, mara kyau, haram da halal. Wannan shine imani. حدثنا محمد بن عبيد القرشي قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن صالح بن كيسان. Wato Salih ibn Kaisana nan shekara 90 yayi kafin ya fara karatun addini. Dottijo ne mai shekara 90. A nan ya fara be, amma Allah ya bashi tsawon kwana, ya yi shekara 160 a duniya. Amma fa ka ga duk da girmansa, shekara 90 ya fara karatu, bai bar duniya ba sai da duniya ta ji shi a shari'a, a mazhaba, a sanin Ƙur'ani, a sanin hadisi. Mu kuma yanzu mutum ya kai shekara 40, kace masa ka yayi karatu, ya ce, "Ba yanzu nan. Ai ba yanzu ba ne ba. An bar karatu tun ana yara ko?" To shekara 90 Salih ibn Kaisana yayi kafin ya fara karatu. An Ibn Shihabin, shi kuma Salih ya karɓa daga Ibn Shihab, shine Muhammad ibn Muslim, Muslim ibn Ubaidullahi, Ubaidullahi ibn Abdullahi, Abdullahi ibn Zuhra, Zuhra ibn Kilabin. An Abi Umama. Abi Umama nan kar mutum ya ce Albahiliyu, ba shi ba ne ba. Yanzu Abi Umama, wato Umama tabnu Sahalin, sunansa Sa'ad ibn Sahalin ne, ba Abi Umama Albahili mai suna wato Sudai ibn Ajlana ko? Ba shi ba ne a nan ba. Abu Umama Sa'ad ibn Sahalin Albadri, Ya je yaƙin Badar, wa shahida Badaran, wa shahida al-mashahida kullaha. Ya yi yaƙin nan 27 da manzon Allah ya yi. Manzon Allah bai bar duniya ba, mun ce ya yi yaƙi nawa? 27 ko? Ya yi yaƙin Waddan, hijira tana shekara ba wata 1. Ya yi Buwada, hijira tana da shekara 1 da wata 1. Ya yi Hushaira'a, ya yi Badrul Ula, ya yi Badrul Kubra, ya yi Ƙarƙaratul Kudri, ya yi Banu Ƙainuka'a, ya yi Gazwatu Zatu Sawiƙi, ya yi Gatfana, ya yi Boran, ya yi Uhudu, ya yi Banu Nabiri, ya yi Badrul Akhira, ya yi Dumatul Jandali, ya yi Muraisi'u, ya yi Wadil Qura, ya yi Banu Quraiza, ya yi Banu Layan, ya yi Gazwatu Ngaba, ya yi Amrul Hudaybiya, ya yi Kaibara, ya yi Khandak, ya yi Hunain, ya yi Tabuk, Da'ifa, ya yi Tabuka. Wayannan su ne yaƙin da manzon Allah ya yi a rayuwarsa. To wannan Sa'id ibn Salin nan ya yi Badar, ya yi sauran yaƙin ɗin baki ɗaya da manzon Allah. Annahu, shi Aba Umama ya ce, sami'a Aba Sa'idin al-Khudri, Sa'd ibn Malik ibn Sinanin, yaqulu, yana cewa, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, baina ana na'imun, yayin da gani ina cikin bacci, in ji manzon Allah, ra'aitun nasa, sai na ga mutane, yu'raduna alayya, ana wato kawo min mutane jama'a jama'a ina kallo, wa alaihim qumusun, kowanne akwai riga a jikinsa. Minha man yablughu sadiya, a cikin riguna akwai wanda rigarsa iya daidai wato nono ya tsaya, daidai ƙirjin nan ya tsaya, sudai nono kenan. Wa minha, a cikinsu, ma duna zalika, wanda ma bai kai hakan ba. Wa uriba alayya Umar ibn al-Khattabi, sai ga Umar ɗan Khattab radiyallahu ta'ala anhu ya zo, wa alaihi qamisun yajurruhu, sai ga shi da wani riga, dogon riga, yana jan rigan har ƙasa. Ƙalu, sai sahabbai suka ce, fama awwalta zalika ya Rasulallah? Menene fassaran wannan ɗin? Kowa ya zo da ƙaramin riga, wani ya kai gwiwa, wani ya kai cibiya, wani ya kai ƙirji, wani daidai nono, wani ma ba zai kai haka ba. Sai ga Umar kuma rigarsa tana jawuwa har ƙasa. Menene fassarar wannan mafarkin? Ƙala, sai manzon Allah ya ce, addin, shine addini. Wato Umar addininsa ya faɗaɗa, ya yi yawa, har ya fi na kowa a cikin wayanda manzon Allah ya gani. Sai aka tambayi manzon Allah aka ce, to ya Ababakar kuma zai zo da rigarsa, shi kuma ya yake? Manzon Allah ya ce, a'a, ai iza kana lil anbiya'i wazirun fa Abu Bakrin waziri. Idan dai za a ce waziran annabawa, to Ababakar waziri na ne. Shi ya fi ƙarfin a nuna shi a ce ga yanayin addininsa ba. Saniya isnaini fil gari ko? Ababakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya ba mu albarkacin su. Imam Bukhari ya ce, babul haya'i minal imani. Babi yana karantarwa akan kunya, alkunya yana cikin imani. Duk wanda ya ce maka bayi da kunya, to ka tafi ka bar shi, don bayi da imani ne. Domin kunya imani ne, wanda bai da kunya kuma ba shi da imani. حدثنا عبد الله بن يوسف التنيسي الدمشقي البهرائي. قال أخبرنا مالك، مالك بن أنس الأصبحي المدني، عن ابن شهاب محمد بن مسلم، مسلم بن عبيد الله، عبيد الله بن عبد الله، عبد الله بن حارث، حارث بن عبد الله، عبد الله بن عبيد الله، عبيد الله بن زهرة، زهرة بن كلاب القرشي، عن سالم بن عبد الله، عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، عن أبيه عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر على رجل من الأنصار وهو يعظ أخاه في الحياء، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: دعه فإن الحياء من الإيمان.
Abdullahi ibn Yusuf ya ce Malik ya ba su labari. Malik ya karɓo daga Shihab ibn Shihabin Zuhriyu. Shi kuma ya ce an Salim ibn Abdullahi ibn Umar. Ya karɓo hadisi daga Salim ɗan Abdullahi ibn Umar. An abihi, Salim ya karɓo daga abbansa, babansa Abdullahi ibn Umar. Abdullahi ibn Umar ya ce anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, anna littakriri wa anna littaslimi wa anna littaqdiri. Amma anna a nan littakriri ne. Anna yana zuwa kashi uku: na tabbatarwa, sannan kuma na gaskantawa, sannan kuma na ingantawa. Wannan anna ɗin na tabbatarwa ne, domin a gabansa manzon Allah yake faɗa. Ya ce marra, manzon Allah ya kasance ya zo wucewa, ala rajulin, sai ga wani mutum, minal ansari, a cikin mutanen Madina. Wannan mutumin wa huwa ya'izu akahu, yana wa ɗan uwansa nasiha, yana masa wa'azi, wato fil haya'i, dangane da abun da yake na kunya, yana gaya masa. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya gaya wannan mutumin ɗin, ya ce masa da'ahu, ƙara masa, kar ka ce da'ahu, barsa. In mutum bai sani ba sai ya ce da'ahu, ka bar shi. Ya ce da'ahu, ƙara gaya masa. Mun fahimta ko? In ka ce za ka fassara lunga da'ahu kan ba ka bar shi ba, to ba na ka bar shi ɗin ba ne ba. Da'ahu, ƙara faɗa masa. Fa innal haya'a, lallai kunya, minal imani, yana cikin imani. Babun bila turjumati. Wato yana faruwa a cikin wannan littafi, ka zo ka samu babun, bai ce komai ba sai ya shiga hadisinsa. Sai ya ce babun bila turjumatin, sai ya bi aya ya ce fa in tabu wa aqamu salata wa atu zaka fa kallu sabilahu. Babi ne Imam Bukhari ya kwantar a nan, ya ce fa in tabu, wayannan mutane idan sun tuba, wa aqamu salata, sun daidaita, wato sun daidaita sallah, sun kawo sallah da haƙoƙinta, wa atu zakata, kuma sun ba da zakka, fa kallu sabilahum, ku fita sha'aninsu, ku bar su. Suratu Tauba, aya ta 25. حدثنا عبد الله بن محمد المسندي قال حدثنا أبو روح الحرمي بن عمارة العتكي قال حدثنا شعبة، شعبة بن حجاج أمير المؤمنين في الحديث الأزدي عن واقد بن محمد الواسطي الأصيلي قال سمعت أبي. Wato Waqid ibn Muhammadin ya ce ya ji babansa, yuhaddisu, yana ba da labari, an Ibn Umara, labarin Abdullahi ibn Umar, yake cewa anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala, umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullahi wa yuqimu salata wa yutu zakata, fa iza fa'alu zalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqil islami wa hisabuhum ala Allahi. Wato Abdullahi ibn Muhammadin al-Musnadi ya ce qala haddasana Abu Rawhin, sunansa al-Arami ibn Umarata al-Ataki. Qala, ya ce haddasana Shuba, Shuba ya ba mu labari, al-Azdi al-Wasiti, amirul mu'minin fil hadisi, an Waqid ibn Muhammadin al-Asili, shi ma ya karɓo daga Waqid ɗan Muhammad al-Asili. Qala, Waqid ya ce sami'tu, na ji, abi, abbana, yuhaddisu, yana ba da labari, an Ibn Umara, daga Abdullahi ibn Umar, ya ce anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce umirtu an uqatila nasa, an umurce ni, ni manzon Allah, an uqatila nasa, na yaƙi mutane, hatta yashhadu, har sai sun yi imani. Hatta yashhadu an la ilaha illallah, wannan shine imani. Wa anna Muhammadan rasulullahi, lallai annabi Muhammad manzon Allah ne. Wa yuqimu salata, su tsaida sallah akan lokaci, akan kari, su ba da sallan kuma da haƙoƙinta, da hukunce-hukuncenta, da sharuɗanta.
Wa yutu zakata, sai suka ba da zakka. Fa iza fa'alu zalika, idan har sun yi waɗannan ababe guda uku, asamu minni dima'ahum, wato jininsu ya tsira, ba za a kashe su ba, wa amwalahum, dukiyoyinsu ma ya tsira, ba za a kwashe musu dukiyoyinsu ba, illa bi haƙƙin islami, sai wanda haƙƙin addini ya kama, kamar fitarwa na zakka ko sadaka. Wa hisabuhum, hisabinsu ya tabbata alallahi, a wajen Allah maɗaukakin sarki, wato sauran ya bar wa Allah. Yanzu wannan hadisi sai ka duba yadda muka ce hadisi yana da hukunce-hukunce kamar yadda Alƙur'ani yake da hukunce-hukunce. Kaga Alƙur'ani ya zo ya faɗi wani aya a cikin Alƙur'ani, Ubangiji yake cewa, "Faqtuluhum hatta yu'tul jizya wa hum sagiruna," ko? A yaƙe su har sai sun ba da jizya. Idan sun ba da jizya, to lokacin sai a bar su. To nan kuma aka ce, "Fa iza fa'alu zalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum." Kaga wannan hadisi yana so yayi karo da wancan aya, to bai yi karo da ayan ba. Ayan tana nan akan hukuncinta, hadisi kuma yana nan akan hukuncinsa. Idan ka duba annabin ɗin, hadisinsa daga Allah ne, ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahayun yuha. To malaman hadisi suka ce wannan in ka zo wannan gurin sai ka koma a cikin sharuɗan Ƙur'ani, wanda hakan ne kuma sharuɗa ne a cikin hadisi. A Ƙur'ani akwai muhkamu, bayan muhkamu akwai mutashabihu, akwai muqaddamu, akwai mu'akkaru, akwai amu, akwai kasu, akwai mujmal, akwai mubayyan, akwai mushkil, akwai muhrim. Bayan haka, wato akwai muɗallak, akwai muƙayyad, akwai haƙiƙ, akwai majaz. Wannan duka sharuɗa ne na Ƙur'ani, sharuɗa ne kuma na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna tafiya hannun riga, daidai suke tafiya. Imam Bukhari ya ce, "Babu man ƙala innal imana huwal amal." Babi yana karantarwa wanda ya ce imani aiki ne. Liƙaulillahi ta'ala, "Wa tilkal jannata allati uristumuha." Wato, ya kawo wannan babi sai ya sami ayan da zai tafi daidai da hadisai da zai kawo, sai ya yi takdimi da aya, ya ce, "Wa tilkal jannatu allati uristumuha." Wancan ita ce aljannan da aka gadar muku, bima kuntum ta'maluna, sakamakon aikin da kuka aikata a gidan duniya. Duk wanda ya samu aljanna, manzon Allah yake cewa kyauta ya sami aljannan ɗin, domin aiki ba zai baka aljanna ba. Kuma duk wanda aka bashi aljanna kyauta yana daidai da wanda ya yi gado. Yanzu mutum ne ya tara dukiyarsa sai ya mace, da ya mutu, wayanda suka ci gadon nan sun san zafin neman wannan dukiya? Kyauta suka samu. Haka aljanna ma in kai aiki, ka je ka samu aljanna, to fa ba aikin ka din ya baka ba. Ka ɗauka kyauta aka baka, ka ɗauka kamar wanda ya gado. Allah ya ba mu aljanna.
Amin.
Suratu Zukhruf aya ta 72. Wa qala iddatu min ahli ilmi fi qaulillahi ta'ala. Jama'a ma'abota ilimi masu wato mazhabobi waɗanda suka kai su faɗa a ji a addini, suka ce fi qaulihi ta'ala, "Fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'maluna." Rantsuwa da girman Ubangijinka, lallai Allah ya yi rantsuwa ya ce, "Lanas'alannahum," sai mun tambaye su, sai mun bincike su duka ayyukansu, sai mun bincika, amma kanu ya'malun, abunda suka kasance suna aikatawa. Suratul Hijr aya ta 92, an ƙauli la ilaha illallah, daga faɗe la ilaha illallah, babu abun bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah shi kaɗai. Ya kori wani bauta baki ɗaya. Wa ƙala, sai ya ce, "Limisli haza falya'malil amiluna." Wato, limisli haza falya'malil amiluna, ay falya'malil mu'minuna. Al'amiluna al-mu'minuna, masu imani. Suratu Saffati aya ta 21. حدثنا أحمد بن يونس Wa Musa ibn Ismailu at-Tabuzakiyu al-Minqariyu. Wato shi idan an yanka kaza, ba abun da yake ci a jikin kazan sai hanji. Mu kuma shi muke yarwa ko? At-Tabuzakiyu, shi hanjin kaɗai zai ci, ba ruwan shi da sauran naman ɗin. Shi yasa aka kira shi da At-Tabuzakiyu. Ƙala, Ahmad da Musa ibn Ismaila duka suka ce, haddasana Ibrahim ibn Sa'adin, Ibrahim ibn Sa'adin ya gaya mana. Ƙala ya ce, haddasana Ibn Shihabin Zuhriyu, wanda muka ba da sunayensa a baya. An Sa'id ibn al-Musayyibi, ahadul fuqaha'i sab'a, Sa'id ibn al-Musayyibi. Wato Sa'id ibn al-Musayyibi ya ce an Abi Huraira, ya karɓo daga Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakrin ad-Dawsiyu al-Yamaniyu, imamul muhaddisina. Da aka tambayi Abi Huraira aka ce, kai me yasa ka fi kowa hadisai? Ya ce, eh akwai, ni talaka ne, ba ni da gida, ba ni da dukiya, ba ni da gona, ba na zuwa kasuwa. Daga masallacin manzon Allah sai gaban manzon Allah. Shine shugaban Ahlus Suffa, mutanen rumfan manzon Allah. Duk wanda ya je gona yana dawowa sai ya tsinko nonon dibino sai ya zo ya aje musu. Mutum 70 da wani abu. Abu Huraira shine imamu Ahlus Suffa. Ya ce to, ku Lansarawa mutanen Madina, gonakinku da dabbobinku suka shagaltar da ku, ku kuma muhajirai mutanen Makka, kasuwa ta shagaltar da ku. To ni kuma Aba Huraira me nake da shi? Ba ni da jari, ba ni da gona, ba ni da iyali, ba ni da kowa. Shi yasa na fi ku hadisai. Shi yasa Aba Huraira yake cewa, wulidtu yatiman wa nasha'tu miskinan wa hajartu miskinan wa kuntu ajiran li Busrata binti Gazwana khadiman laha fazawwajaniha Allah. Alhamdulillahi allazi ja'ala ad-dina qawama wa ja'ala Aba Hurairata imama. An haife shi bai da uba, maraya ne. Yace ya yi hijira, talaka ne, ya zama yana ɗan gidan Busrata binti Gazwana. Bayan Allah ya sa ya aure ta, sai ya ce, alhamdulillahi allazi ja'ala ad-dina qawama. Godiya ta tabbata ga Ubangijin nan da ya sa addini, wato ɗaukakakken addini ne, wanda kuma a miƙe yake, bayi da wani kwana. Ya ce, wa ja'ala Aba Hurairata imama. Ya sa Abi Huraira ya zama limami wajen karatun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aba Huraira ya ce, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam su'ila, manzon Allah an tambaye shi, ayyul amali afdal, wani aiki ne a cikin addini ya fi daraja, ya fi soyuwa wajen Allah, ya fi ƙima? Faƙala, sai annabi yake cewa, imanu billahi wa rasulihi. Yin imani da Allah da manzon Allah shine Allah ya fi buƙata, kuma shine ya fi daraja wajen Allah. Ƙila, sai aka sake tambayan manzon Allah, summa maza, sai wanne? Ƙala, sai manzon Allah ya ce, al-jihadu fi sabilillah. Yin jihadi akan aikin Allah, akan hanyar addini. Ka yi jihadi. Aka ce, malamai suka ce jihadi ya fara daga cikin gidanka. Ka yi jihadi, ka cirewa matanka ko matarka, ka cire mata jahilci, ka yi jihadi. ‘Ya'yanka, ka cire musu jahilci, ka yi jihadi. ‘Yan uwanka, ka cire musu jahilci, ka yi jihadi. Haka maƙota, haka sauran bayin Allah, haka sauran musulmai baki ɗaya. Wannan jihadi ne wanda yanzu shi ya kamata mu yi, ba irin na yaƙi na da ba. Ƙila summa maza, sai suka sake tambayan manzon Allah, sai wanne kuma? Ƙala hajjul mabrura, sai wato aikin haji karɓaɓɓe. Mutum ya je ya yi aikin haji kuma ya yi shi akan shari'a, akan ƙa'ida, ya ba da dokokin haji, Allah ya karɓi hajjinsa, shi ma yana da falala, yana da girma sosai. Idan ya kai da rabi fa za mu tsaya.
Akaramakallahu. Ina da tambaya
To, guda ɗaya. Babun, babi, wato at-taqdiru haza babun. Babi, Imam Bukhari ya ce, iz lam yakun lil islam ala haqiqatin wa kana alal istislami. Wato istislamu a nan shine miƙa wuya.
Na'am.
Babu yanda mutum zai yi addinin musulunci sai ya yi istislami, ma'ana sai ya sallamar, sai ya miƙa wuya, ya ba da gaskiya, kafin nan sai ya shiga musulunci, ko ba haka ba?
Na'am.
Idan wanda yanzu wanda ba musulmi ba ya so ya shiga addinin musulunci, me ake bashi? Kalmar shahada ko? To kalmar shahada nan ita ce za ta sa mutum ya zama musulmi. Al-istislamu, miƙa wuya, awil khawfi min al-qatli, ko kuma tsoro daga kar a kashe shi. Liqaulihi ta'ala: "Qalatil a'rab amanna, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna." Wato mutanen ƙauye suna cewa amanna, ai wato kar ku ce amanna, qulu aslamna. Wato al-istislamu, maimakon ka ce ka yi imani, sai aka ce ka ce ka miƙa wuya, ka yarda da komai, ka sallamar. Ai sai Allah ya ce, "Qul lam tu'minu walakin qulu aslamna." Ba za ku zama kuna da imani cikakke ba sai kun miƙa wuya. Qulu aslamna, ku ce kun miƙa wuya, kun sallamar. Ma'ana kun yadda da annabin Allah, kun yadda da aiken da Allah ya aike shi, kun yadda kuma da addini, kun yadda da littafi Alƙur'ani. Shine Allah yake buƙata. Suratul Hujurati, aya ta 14. Fa iza kana alal haqiqati, Imam Bukhari ya ce idan haka ne, to fa huwa ala qawlihi jalla zikruhu, yana kan faɗinsa subhanahu wa ta'ala, Allah madaukakin sarki, inna ad-dina inda Allah al-Islam. Addini wajen Allah madaukakin sarki wanda Allah zai karɓa, wanda Allah ya fi so, shine addinin musulunci. Sauran addinai duka in ba musuluncin nan ba, babu addinin da Allah ya yarda da shi. Suratu Ali Imran, aya ta 19. حدثنا أبو اليمان الحكم بن نافع قال أخبرنا شعيب بن أبي خالد عن الزهري، ya karɓo daga Zuhri, قال, ya ce, أخبرني عامر بن سعد بن أبي وقاص, ya karɓo daga Amir ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas, ya karɓo ya ce an Sa'adin, Sa'ad ibn Abi Waqqas ɗin, radiyallahu anhu, Allah shi ƙara masa yadda. Ya ce anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam a'ɗa rahɗan, ya ba wa wasu jama'a, wa Sa'adu jalisun, Sa'adu ibn Abi Waqqas a wannan lokacin yana zaune tare da manzon Allah da waɗannan mutane. Fataraka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rajulan, sai manzon Allah ya bar wani mutum a cikin mutane bai ba su ba. Huwa a'jabuhum ilayya, sai Sa'adu ibn Abi Waqqas ya ce wannan mutumin da manzon Allah bai bashi nan ba shine yafi kyau a wajena, na fi jin daɗinsa a kan sauran. Faƙultu, sai na ce, ya Rasulallahi, ya kai manzon Allah, ma laka an fulani, me yasa baka ba wane ba? Fa wallahi, ni na yi rantsuwa da Allah, inni, ni fa, la'arahu mu'minan, ina ganin shi fa mumini ne mai imani. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, aw musliman, ko musulmi ne? Fa sakata qalilan, sai manzon Allah ya yi shiru kaɗan. Sai Sa'adu ya ce, summa galabani ma a'lamu minhu, sai abun da na sani game da manzon Allah sai ya rinjaye ni. Fa udtu li maqalati, sai na sake maimaita abun da na faɗa. Fa qultu, ma laka an fulanin, ya Rasulallah, me yasa baka ba wane ba? Fa wallahi inni la arahu mu'minan, wallahi na kyautata zato wannan mumini ne mai imani. Fa qala, aw musliman, ko ya ce muminan ko musliman, shakkun minar rawi, summa galabani ma a'lamu minhu, sai abun da na sani game da wannan manzon Allah sai ya rinjaye ni. Fa udtu li maqalati, sai na sake dawo da maganata. Fa ada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce, sai manzon Allah ya dawo ya ce, ya Sa'adun, ya kai Sa'adun Abi Waqqas, inni la'u'diyar rajula, lallai zan ba wa mutum, wa gairuhu ahabbu ilayya minhu, wanda ba shi ba ya fi soyuwa a gare ni. Kashiyata an yukabbahu Allahu fin nari, domin gujewa kar a jefa shi a cikin wuta ya faɗi da goshi-goshi, shine yakabbahu Allahu. Wa rawahu Yunus wa Salih wa Ma'mar wa ibnu akhi Zuhri ani Zuhri. Wa'annan mutane duka sun karɓo hadisin daga Zuhri, Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidullahi wanda muka karanta a baya. Imam Bukhari ya ce, babu ifsha'us salami minal islami, babi yaɗa sallama, ka yi sallama a kan mutane wanda ka sani har ma wanda baka san shi ba, Yana cikin addinin Musulunci. Wa qala Ammaru, Ammaru ibn Yasir ya ce, salasun man jama'ahunna faqad jama'al imana. Wato ya ce salasun, ababe guda uku, duk wanda ya tara su a cikin al'amarinsa, ya tara su a cikin addininsa, to faqad jama'al imana, lalle ya tara imani. Al-insafu min nafsika, wato yin adalci daga gare ka, daga kanka, ka yi wa kanka adalci. Menene za ka wa kanka adalci? Ka guji cutar da mutum, ka yi wa kanka adalci. Ka guji ƙarya, ka yi wa kanka adalci. Ka guji zamba, ka guji zalunci, ka guji zagin musulmi ɗan uwanka, ka guji dukkan abun da zai sa ka yi sabon Allah. To wannan ka yi wa kanka adalci. Ka fara yi wa kanka adalci tukuna. Bayan shi na biyu, wa bazli salam, wato yaɗa sallama, lil alami, da dukkan mutane, duk wanda ka gani, wanda ka sani da ma wanda baka san shi ba. Wal infaqu min al iktari, da kuma bawa mabukata, ka ciyar da wanda yake bukatan a ciyar da shi. Ɗauki abinci ka bawa wanda yake bukatan abinci. Duk abun da mutum yake buƙata kana da shi ka bashi. Shine al-infaq min al-iktari, ciyarwa ga mabukatan abinci. Waɗannan su ne duk wanda ya tara su a cikin al'amarinsa na addini, lalle ya tara imani a cikin addininsa. حدثنا قتيبة، قتيبة بن سعيد، قال حدثنا الليث، ليث بن سعد المصري. Wato Laisu ibn Sa'din nan shekara 1 aka haife shi da Imam Malik. Wa huwa afqahu min Malikin, kuma ya fi Imam Malik ilimi, ya fi shi sanin Qur'ani, ya fi Imam Malik sanin hadisi, ya fi shi sanin shari'a. Huwa afqahu min Malikin, walakin anna qaumahu lam yaqumu bihi. Mutanensa ba su ɗauke shi da muhimmanci ba, sun yi wato watsi da shi, sun yi watsi da littattafansa, shi yasa bai bayyana a duniya aka san shi ba. Amma in dai ilimi, tsantsan ilimi, ya fi Imam Malik. Imam Malik kuma kaga ilimin da ya tara fa, Imamu Darul Hijira. To amma Laisu ibn Sa'din ya fi shi ilimi. Wata rana Imam Malik ya ce Zuriyu ya karantar da zuwa Madina, har da suka tashi majalisi sai Imam Malik ya ce wa malaminsa ɗin, Zuri ɗin, ya ce masa, "Ina da tambaya, akramaka labarin ya yi tambaya inda muka karanta ɗin nan, daga kaza zuwa kaza." Sai Zuri yana mamaki, ya ce mutum ne ya karantar da shi abu, a fassara masa, kuma ya ce wai ya manta wani abu har yana tambaya a kai. Sai yana mamaki ko? Yana mamaki, yana tausaya wa Imam Malik, ya ce, "Kai, Allah sarki kai Maliki, Allah ya baka ilimi ka daina mantuwan nan." Wato bai ga zamaninmu yanzu ba, inda ma za a tsaya sai an yi maki a wurin. To Allah ya sa mu dace. Waɗannan ababe guda uku duk wanda ya tara su ya tara imani. Ya ce, حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث بن سعد المصري عن يزيد بن أبي حبيب عن أبي الخير عن عبد الله بن عمرو بن العاص أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي الإسلام خير؟ Abdullahi ibn Amr ibn al-Asi radiyallahu anhuma yake cewa anna rajulan, rajulan lam yusam. Wannan hadisi mai hukuncinsa aka ce a cikin hukunce-hukunce hadisai? Irin wannan ake kira mubhamu. Wa mubhamun ma fihi rawin lam yusam. Anna rajulan lam yusam sa'ala Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ayyul islami khairun? Wani aikin addinin Musulunci ne ya fi alkhairi? Mutum ne ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma idan ka duba kamar mai Karmaniyu da Irshadu da Minahul Bari da Faidul Bari da Fathul Bari, su sun ce rajulan ɗin wato Abu Zar al-Ghifari ne. Shine ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa, ayyul islami khairun? Kala, sai manzon Allah ya ce, tut'imu ta'ama, Ciyar da abinci ga wanda bai da abinci. Mutum ne bai da abun da zai ci, sai ka ɗauki abinci ka bashi. To shine ya fi aiki nagartacce, ingantacce, karɓaɓɓe wajen Allah. Wa taqra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif, da kuma ka yi sallama akan wanda ka sani da ma wanda baka san shi ba. In ka da mutum ka ce masa assalamu alaik, idan ya so ya ce maka wa alaika salam, idan ya so kar ya amsa, kai dai ka samu ladanka. To wannan ababe su ne ababe da suka fi soyuwa a cikin addinin Musulunci. To kaga yanzu sallaman nan babban abu ne, amma yanzu mun yi wasa da shi. Yanzu kan ma har ya kai ga za a yi sallama a kanmu ma ba za mu ji ba. Muna cikin raha, muna cikin fira, wani zai zo ya ce assalamu alaikum, sai kaga shiru ba amsa mishi ba, ana magana kawai, ha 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 ha. Manzon Allah ya ce ya hane mu. Nuhitum ani julusi ala turuqati, fa iza abaitum illa julusa fa atu turuqa haqqaha. Fa qulna ya Rasulallahi wa ma haqqu tariq? Qala raddu salam wa kafful aza wa amru bil ma'rufi wa nahyu anil munkar. Waɗannan manzon Allah ya ce na hane ku da zama akan hanya, gefen hanya kar ku zauna. Amma idan za ku zauna kuma, manzon Allah ya ce to ku bawa hanya haƙƙinta. Menene haƙƙin hanya? Manzon Allah ya ce to ku amsa sallama. Idan mutum ya zo ya ce muku assalamu alaikum, to dama wato mai tafiya shi zai yi sallama akan wanda yake zaune. To idan an yi sallama akan ku, ku amsa sallama ga wanda ya sallama a gare ku. Raddu salami wa kafful aza, ku hana duk abun da zai cutar da mutane akan hanya, ku cire rami ne, kututture ne, menene, duk dai ku cire akan hanya in har za ku zauna akan hanya, haƙƙin hanya ku ba wannan. Sannan ya ce wa amru bil ma'rufi, ku yi umurni da kyakkyawan abu, wa nahyu anil munkar, ku yi hani daga mummunan abu. In dai za mu zauna akan hanya, to ga haƙoƙin hanya. Sannan sallama tana da ƙa'ida. Yusallimu qalili alal kathir. In ku biyu ne, ga wayannan su biyar, to ku ne za ku yi sallama akan wayanda sun fi ku yawa. Wasagiri alal kabiri, yaro shi zai yi sallama akan babba, wanda ya fi ka shekaru kai za ka yi sallama a kansa. Sannan kuma warrakibi alal qa'idi, matafi wanda yake tafiya shi zai yi sallama akan wanda yake zaune. To waɗannan su ne ƙa'idodi na sallama. Girman sallama, manzon Allah yake cewa Allah ya kawo maganar sallama a cikin Alƙur'ani, kuma ya yi umarni idan mutum ya yi sallama a gare ka, ka amsa mishi. Ya ce, qala Allahu jalla zikruhu, fa iza huyyitum bittahiyyati fa hayyu bi ahsani minha aw rudduha. Mutum ne ya ce maka assalamu alaik, abunda za ka ce, ka ce masa wa alaika salam. Kaga ka mayar masa da abunda ya gaya maka ko? So samu ka ƙara masa, ka ce masa wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To nan ka ƙara samun lada. Shi yasa manzon Allah yake cewa, wato dukkan abun da mutum zai yi, in zai yi magana da mutane, farko abun da zai fara yi shine sallama. Assalamu qabla al-kalam, wa man ba da bi kalamin fala tujibuhu. Wato sallama kafin ka fara magana akan mutane ko akan mutum, ka fara ce masa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Idan ya amsa, to kun fahimci juna, sai ka yi magana abin da kake so, ko ka gaya masa saƙon da kake so, ko ka bashi labarin da kake so bayan ka yi sallama. Amma manzon Allah ya ce idan mutum bai yi sallama a gare ka ba, idan ya fara magana a kanka, kakka amsa masa, ko ya yi ma tambaya, kakka amsa masa. Don haka mu ɗaukaka sallama, domin al-taslim, assalamu min al-islami, yin sallama yana cikin addinin Musulunci. Lokaci ya yi ko? To a nan za mu dakata. Abunda muka karanta daidai daga Allah ne, abunda kuma muka yi kuskure ƙarancin ilimina ne, Allah ya yafe mana. Dukkan majalisin nan da muka yi daga farko har zuwa yau za mu rufe. Kurakuranmu Allah ya yafe mana. Abunda muka dace da shi, Allah Ubangiji ya saka mana da alkhairinsa. Ubangijin Allah ya nuna mana watan nan da muka tinkara, watan azumi, lafiya.
Ubangijin Allah kuma ya ba mu ikon yin azumin lami lafiya. Allah kuma ya ƙara ba mu albarkacin manzon Allah. Allah kuma ya ƙara biya mana buƙatunmu. Abunda muke yi na alkhairi, Allah ya ƙara mana. Wanda muke yi ba daidai ba, Allah ya shiryar da mu akan wanda yake daidai. Dukkan mamatanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, iyayenmu ne maza da mata, kakanninmu, kakannin kakanninmu, duka Allah Ubangiji ya gafarta musu. Matanmu da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu, Allah ya gafarta musu. Abokanayenmu, Allah Ubangiji ya gafarta musu. Marasa lafiyanmu, Allah ya ba su lafiya. Dottaɓanmu, malamanmu, shehunanmu, Allah ya ƙara musu lafiya da nisan kwana. Mu kuma Allah ya ba mu albarka. Allah ya albarkaci 'ya'yanmu, zuri'inmu, Allah ya ƙara musu albarka. A nan za mu dakata. Allah Ubangiji ya karɓi ayyukanmu.